Taƙaitaccen tarihin rayuwar Sir Ahmadu Bello wanda ya kasance a jikin kuɗin Najeriya a takardar ₦200. Ahmadu Bello dai ya kasance ɗan Najeriya ne kuma ɗan siyasa wanda ya taka muhimmiyar rawa a fafutukar neman 'yancin kai da ci gaban ƙasar. Masu sauraro, kada ku sha'afa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A yau dai mun zo muku da tarihin Sir Ahmadu Bello wanda ya kasance a jikin takardar kuɗin Najeriya ₦200. Farko dai an haifi Ahmadu Bello ne a ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1910 a Garaba da ke lardin a garin Sokoto a arewacin Najeriya. Ahmadu Bello dai ya yi karatu a Sokoto Provincial School da kuma Katsina College, wadda take Barewa College a yanzu. Bayan batu akan haihuwarsa da kuma karatunsa, Ahmadu Bello ya shiga gwamnatin mulkin mallaka na Najeriya a matsayin magatakarda a shekarar 1926. Bayan wannan kuma ya zama malami, kuma daga baya ya zama shugaban makarantar Sokoto Middle School a shekarar 1934 zuwa shekarar 1944. Ya yi ne a matsayin na shekara 10. Ya shiga siyasa, sannan kuma ya koma jam'iyyar NPC, wadda ya koma jam'iyyar NPC a shekarar 1949. An zaɓe shi ɗan majalisar wakilai ta Arewa a shekarar 1952, sannan kuma an naɗa shi ministan ƙananan hukumomi da ci gaban al'umma a shekarar 1953. Sannan shi ne ya zama firimiya na Arewacin Najeriya a shekarar 1954 zuwa shekarar 1966. Sannan kuma sai matakin da kowa ya san shi da shi, wato Sardaunan Sokoto, ya zama ne a shekarar 1962. Bayan nan kuma ya jagoranci jam'iyyar NPC ta samu nasara a zaɓukan tarayya na shekarar 1959. Sannan kuma ya taka muhimmiyar rawa a tattaunawar neman 'yancin kai da aka yi a Najeriya a shekarar 1960. Sannan daga cikin abubuwan da ya aiwatar, an aiwatar da shirye-shiryen ilimi da inganta ababen more rayuwa a arewacin Najeriya. Bayan nan an inganta ɗabi'u da al'adun Musulunci. Bayan nan kuma ya yi kira da a samar da 'yancin cin gashin kai na yanki da kuma tsarin tarayya. Sir Ahmadu Bello dai ya yi aure ne yayin da ya auri mata guda huɗu, waɗanda suka haɗa da Hafsatu da kuma Aisha, sai wadda ake kira Amina da kuma Zariya. Yana da 'ya'ya guda 30, yayin da an san shi da sauƙin kai da kuma tawali'u da kuma taƙawa. Shi ma dai an kashe shi ne a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966 a yayin juyin mulkin sojoji. Bayan nan kuma an binne shi ne a garin Sokoto. Sannan kuma Sir Ahmadu Bello ana tunawa da shi ne a matsayin gwarzon muradin arewacin Najeriya. Bayan nan kuma ya zaburar da tsararrakin shugabannin ƙasar Najeriya. An yi mai abubuwa da dama don girmamawa, kamar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wadda ake kira ABU. Sannan kuma da kuma Sir Ahmadu Bello Stadium da take ita ma garin Kaduna. Sun bayyana sunansa ne a matsayin girmamawa da irin abubuwan da ya yi wa ƙasar Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Sir Ahmadu Bello dai, kamar ragowar magabata, ya yi maganganu na hikima da kuma littattafai waɗanda za mu kawo muku su a halin yanzu. Daga cikin maganganun da ya na hikima, Ahmadu Bello yana cewa Arewa a shirye take da sadaukar da haɗin kan Najeriya. Sannan kuma ilimi shine ƙashin bayan kowace al'umma. Wannan su ne biyu daga cikin maganganun da Sir Ahmadu Bello yake yawan faɗar su. Sannan kuma sai littattafan da ya su ma za mu kawo muku kamar haka. Akwai littafin My Life by Autobiography ne a shekarar 1962. Ayyukan da ke gaba jawabi ne da rubuce-rubuce wanda aka yi shi a shekarar 1962. Waɗannan su ne taƙaitattun littattafan da Sir Ahmadu Bello ya gudanar. Sir Ahmadu Bello dai ya samu award-award masu matuƙar yawa da kuma riƙe muƙamai. Daga ciki akwai muƙamin da ya riƙe na Kwamandan Knight na Order of the British Empire, wato KBE, a shekarar 1959. Sannan kuma ya riƙe Grand Commander of the Order of the Federal Republic, wato GCFR Posthumous, a shekarar 1966. Burin Sir Ahmadu Bello na ci gaban Najeriya da haɗin kai na ci gaba da zaburar da shugabanni da kuma 'yan ƙasa ma baki ɗaya.
Wannan shine takaitaccen tarihin Sir Ahmadu Bello, wanda ya kasance aka fi sani da Sardaunan Sokoto, kuma shine mutumin da ya kasance a jikin takardar kuɗin Najeriya, wato ₦200. Kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai sa ku samu shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Ku ci gaba da bibiyar BZTV Hausa domin jin wasu zafafan tarihin magabata na ƙasa Najeriya da ma na faɗin duniya. Sannan ku ci gaba da bibiyar mu domin jin rayuwar dukkanin wasu magabata da waɗanda suka shura a faɗin duniya. Kada ku manta ku danna subscribe. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka.